Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da zuwa wannan tasha tamu mai suna Rahim TV. Idan yau ne farkon zuwanka, kada ka mance da ka danna mana subscribe, sannan kai mana liking, kai sharing. A yau dai wannan bidiyo da muka kawo maku, wannan bidiyo ne da yake nuna abubuwan da suka faru bayan zanga-zanga da aka yi da irin cin mutuncin da aka yi ma malamai. To wannan bidiyo, a cikin wannan bidiyon za ku ga irin abubuwan, irin sakamakon da aka samu ga wa'inda suka yi cin mutuncin malamai, abin da hakan ya haifar. Na'am, ku kasance da mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Rahim TV.
Da Allah da Annabi ku yafe mu. Wallahi ina cikin tashin hankali. Duk lokacin da kai kana magana nan zo na rake ka, wallahi ba na iya bacci, ba na iya bacci malam, sai in ta mafarkin ana kona ni.
Inna lillahi.
Sai ta je ina ta so in riƙa dukan mutane. Dan Allah da Annabi ya ba malam, ka yafe mu. Wallahi malam, abin ne na rasa yadda zan yi malam, da Allah da Annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Malam, ku yafe mun da Allah abin da
Muke tsaye. Saboda haka duk lokacin da wani malami yake a matsayin uba ya fito yana faɗin ra'ayinsa, ba ta wannan hanyar ya kamata ka ƙalubalance shi ba. Saboda haka kana da dama, kai matashi ne, yanzu kake gina rayuwarka. Idan har za ka taso a wannan ɗabi'ar da kake yi, ba inda za ka je.
Gaskiya.
Allah ya shirye mu, ya shirye zukatanmu.
Abu a taimaka mana da Wannan ƙasar ta mu, wallahi malam.
Insha Allah, in Allah ya In Allah ya, insha Allah.
Wallahi malam.
In Allah ya Insha Allah.
A taimaka mana da addu'a. Wannan ƙasar ta mu.
Insha Allah, insha Allah. Kana ji matashi? Rike wannan.
To.
Wannan ka riƙe su, ka ci abinci.
To.
Idan kana da ƙaramar sana'a, ka juya su, kai amfani da su wajen nema wa kanka mafita.
Na gode malam.
Duk abin da ya dame ka, ka zo ka same ni ka gaya min, ni ubanka.
Wallahu alam. Allah kaɗai ya sani wannan bidiyo da gaske ne ko kuma shiri ne. Duk dai da haka, ko shiri ne ko ba shiri ba ne, rashin girmama malamai ba ƙaramin zunubi ba ne, domin hakan yana sa Allah ya cire albarkan da ke cikin ilimi. Don saninmu ne malamai abin girmamawa ne, don faɗar manzon Allah cewa al'ulama'u warasatul anbiya'i, malamai magada annabawa ne.